Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 41. Amma kafin mu tsunduma cikin labarin nan, ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa gare ki, Fatiha Nas. Da fatan kin sha ruwa lafiya, kuma ina maki barka da sallah. Sana kuma Hafsa Dauda, ke ma ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa gare ki, da fatan kin sallata lafiya, Allah ya maimaita mana. Ahmad Abublah, kai ma ina fatan sunan haka yake, na dai kamanta. Da fatan ka sha ruwa lafiya, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya sa muna da rabon ganin baɗin baɗaɗa. Sai Bintu Hassan, na gaishe ki. Anas Rabilu Abubakar, na gaishe ka. Da fatan kun sha ruwa lafiya, kuma ina fatan muna fatan Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za mu ga shekara mai zuwa. Rabi'atu, kakki tunanin ko na manta da ke, har abada ba a cikin mutanen da zan manta da su a rayuwata, ko kuma in ce maki a cikin gidan nan. Da fatan ke ma kin sha ruwa lafiya, Allah ya maimaita mana, kuma Allah ya sa muna da rabon ganin baɗin baɗaɗa. To ba sauraro, daga nan za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin labarin. Daga yanayinta da kayan jikinta, he already know she is a maid. Don haka bai ma ɓata bakinsa wajen tambaya ba. But the girl looks special, har ransa ya je na so ya sa ta magana da shi. Ya wani uban shiru da wajen yayi. Ganin wani uban shiru da wajen yayi, ya kalli Nashwan, ya ga fuskarsa a ɗaure, ya wani haɗe gabas da yamma. Tamkar bai taɓa yin dariya a rayuwarsa ba. Abincin ma a daƙile yake ci kamar ba zai kai cikinsa ba. Abe ya kwafe idanunsu duka, wainar ya ɗebe da yawa ya tura a bakinsa, sai ya fara tauna su da ƙarfin yum-yum. Ya wani lumshe idanunsa, "This food is amazing. Ke kika yi?" Ya kalle ta widely, kanta ta ɗan sunkuyar, sannan ta gyaɗa mashi a hankali ta ce, "Yes sir." Ya ji daɗi sosai da ta amsa shi. "You are the maid, hmm? Me sunanki?" Ta ɗan kwafi idanun Nashwan, ta ga hankalinsa ya nisa kamar ma baya wajen, ta ce, "Zaira." Drink it, drink ɗin ya kurɓa, sannan ya kalle ta ya ce, "Zaira." Ta gyaɗa mai kai, bai sake cewa uffan ba. Har suka kammala, so Nash was not looking funny. Kawai sai ya miƙe abinsa da niyyar zai tafi. Dama ya biyo sa ne su yi maganan wani kamfani, and now he meet nice breakfast and the mistress wannan Zaira. Abe yana da neman mata sosai shi ma, amma nashi neman matan daidai yake da na celebrity life ɗin shi. He is a price tagger. He sets high standard for his plight. Shi ba kamar Abi bane ba, don baya kula mace in ba ta cika cikakkiyar mace ba. Few hours later, Zaira tana tahowa daga backyard bayan ta gama kwashe-kwashen kayan daga kanta, ɗago kanta da ke da wuya ta ga Nash na sauka daga stairs ɗin tare da Mas'ud a gefen shi da bodyguard guda biyu, da alamar fita za su yi. Wani sanyi ta ji a ranta, at least she will be along now. A gurguje ta je ta aje komi ta fito, ta saci jikinta zuwa main chambers ko da za ta haɗu da Yangene. She missing her so so much. Ta fi so yau da wuni. Ta fi so yau da wuni mata ta dan wunin mata kafin a ce ma ya dawo. Ai kuwa suna haɗe ido Yange ta daka tsallanta ta ce, "Zaira." Murmushi Zairan ta yi, suka runguma junansu. "Yange, kwana da yawa." Ta ce, Bari kawai yar uwa, ya aikin ne? Zaira, you look fair." Hannunta ta ruko tana kallonta da kyau. Zaira ta ɗan kausar da kai, ta maida kallonta ƙasa. "I'm fine, fine, kalau nake Yange. You know how it is, ai aikin ne kawai, nothing else. Yau dai na ga sun fita ne, shine na ce yau sai na ganki." Yanke ta murmushi ta ce, "I'm so happy, my friend." Murmushi mai sanyi Zaira ta yi. A hankali ta ce, "Mama na ta zufa." Cike da mamaki Yange ta ce, "Really? To kai ni mu gaisa mana. Wow, ne miki murna. Wallahi kin ji daɗi." Zaira ta ce, No, it is past tense, dear."
Ta ce ma in baki haƙuri, kin san yaya abin yake. Mas'ud ma ne ya shigo da ita a sace. Yange ta ce, "Oh, okay, to ai babu matsala, ina amsawa." Nan ta dubi gabas ta ce, "Mu je can. Today it is Friday, kin san Hajiya Turai tana organizing feast ma mabukatan." Zaira ta ce, "Really? Okay, mu je to." Babban fili ne mai kyau, an ƙawata shi da rugs da carpet. Yara da manyan almajirai ana ta karatun Alkur'ani. Kowane layi ana bi ana rarraba musu abinci. Akan wani shed suka zauna akan wasu fararen plastic chairs, suna kallon abin da ake yi daga nesa. Hajiya Turai ne ta buɗe taron da addu'a. Sannan aka babba da kyaututtuka. The event was really amazing, honestly. Ta ce, "Suwaye waɗannan can? Suwaye waɗancan?" Zaira ta yi nuni da wasu manyan mata da suka ji manyan suturu. Hannunsu da wuyarsu ya ci uban gwalagwalai. Yanke ta ce, "Oh, Hajiya Maryam da Hajiya Aisha duk ƙawayen Hajiya Turai ne. And you won't wanna know them because they are bad news, don ba sa da hali mai kyau, ba sa ragar ma talaka. Wannan abu ma da kika ga sun zo ba har cikin ransu bane ba, suna dai bin Hajiya ne kawai don a san da su a fannin taimako." Zaira ta ce, "Hmm." Tana bin su da idanunta a ɗan ruɗe can dai kamar ba za ta ce komi ba. Ta ce, "Amma me ya sanya Madam Hanadi da sauran ba su fito ba? Tun ranar ni ban sake ganin ta ba ma. Yau kuma na gane ashe sa Abi yana da bro. Gaskiya na ga suna muguwar kama da juna." Yange ta ce, "Ai in kika bi na gidan nan zaki sha mamaki. It is a long story to tell. Ai ko madam ɗin ma tana nan, kawai aiki ne ya sha gabanta, amma wata rana zaki ganta ba bingil tana zagayowa ba." Zaira ta ce, "Tabɗi, ni sama sama nake jin su dan sai in yi kwana 2 ma bata shigo ba." Daga nan suka ci gaba da 'yan hirarsu suna kallon mutane har aka watse. Can sashen su Yangen ta je tana ba ta labarin mutanen gidansu kaf da kamanninsu da ayyukansu. A nan ma ta san sunan Abe, ta san cewa shi da Abi twins ne. Banafsha kuwa abin da ya sa ba a ganin ta saboda ta fi kashe dukkan lokacinta ne wajen zane da ɗauke-ɗauken hoto. Hira sosai suka yi shiru-shiru har yamma ya yi dab ƙarfe 5:30, sannan ta miƙe tana kakkaɓe kayanta ta ce, "Ni zan koma ciki." Yange ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta gode mata, tun a nan suka yi sallama don ba sa so a ganta a nan ɗin take yi ba. As usual sauri sauri take yi ta taho kanta a ƙasa, don hakan kusan ɗabi'a ta ne. Tana buɗe ƙofar kunnenta ya ci karo da ƙarar TV daga downstairs. Wani sautin ƙuhu cikin ta ya ba da, sanin cewa har ya dawo. Saukowa ta inda yake ta yi ba tare da ta san dalili ba. Before she realized that, sai ta ga mutum a ƙyame a zaune yana jujjuya remote ɗin TV ɗin sa a hannunsa. He looked so angry. Irin ɓacin ran da baya ɓoye kansa nan irin ɓacin ran da baya ɓoye kansa. Sai ta kama hanya za ta juya, kamar daga sama ta ji an ce, "Zaliha." Tsayuwa cak tai don bata gama ɗaukar cewa ko da ita ake magana ba ko a'a. Har ta juya za ta wuce ta ji dirar sautin sa, "Ke ba kya ji na ne? Are you deaf or dumb?" Da sauri ta dawo tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da mamaki. "Zaliha kuma? Waye kuma Zaliha?" All the same ta ce, "I'm sorry, sir." Wani tsaki ya ja ya ce, "Ina buƙatar abinci." Yana gama faɗa ta amsa ta bar wajen. Cikin gauga ta ce ta je ta fara haɗa abincin kafin yayi kaf yayi ta je ta yi sallah can. Kafin yayi ta je ta yi sallah can, sannan ta taho dining. Da shi din baya falon, bata same sa a nan ba. Hakan yasa ta shigar masa da shi ɗaki. "Salam, excuse me, sir," ta faɗa tana ajiye abincin, duk da dama ba a ko kallanta ba, ba a ko kalle ta ba. Kallo ɗaya yema abincin ya ture ƙasa, sannan ya miƙe zauna cike da masifa ya ce, "Ki kawo mini abincin, not this garbage. Ki je ki dafa mini abincin, asalin abinci. Don't you ever serve me this disgusting thing." Haƙuri kawai ta bashi, ta tattara komai ta yi waje ba tare da ɓata lokaci ba. So tun da dare ne, she just trying to make pepperoni spaghetti da brown meatballs. Iya fushinka baka isa ka ce abincin nan bai ja ra'ayinka ya sa maka kwaɗayi ba. Kayan miya yaji ga spices ya kuma soyi dan ɗan da ɗan Kamshinsa har yana daddaɗin kamshinsa har yana kakkama mata makogoro. A simply serving tray ta jera in a white plate masu murfi a gefe. Ta haɗo da ginger drink mai sanyi. Tana ajiyewa gabansa, sanda ya ɗau lokaci kafin ya kalla. Can ya ɗau fork ɗin ya caka cak, sannan ya ɗebi kaɗan ya kai bakinsa. Ya yi jim da shi, can ya yamutsa fuskarsa a hankali. "Get lost." Da sauri ta ja kafafunta ta yi waje. Washe gari was weekend, so da wuri ta taho domin ta yi aiki weekend ɗin. Aikin yakan ɗan mata yawa sakamakon weekly generally sanitation da take yi, inda take goge komai, ta shashshare ko ina, ta wanke na wankewa. By 7 a.m. har ta kai masa tea ɗinsa. By 9 ta fito da breakfast ta jera masa. Yana nan yana ta faman mita a waya da mutanen da bata san su ba. Sau uku tana mayar da wasu abubuwan da ta dafa, tana sauyawa da wasu. Dan sun shafi kusan awa guda cur shi bai ci komai ba, kuma bai barta ta huta ba. Daga ya ce, "I want this," tana kawowa. Ba zai ko kalla ba, zai ce a kawo abu kaza, ko lallai shi da abu kaza zai ci. Abin yana mugun damunta, amma ta kasa samun ƙarfin gwiwar nunawa. Daga yes sai no. Tray ɗin juice ne a hannunta, tana kan aikin jeka ka dawon, kuma har yanzu bai fasa ba. Ya kalli miyan tumatirin da ke wajen ya ce, "I want boiling soup, not frying. I want it now." Haka ta sake jan stew ɗin ta je ta saka akan gas, ta ɗan ƙara masa ruwa don kar ya yi kamar an soya shi. She looked down, duk jikinta ya yi sanyi. Tana saukowa da shi a lokacin ana neman wani wajen ƙarfe 11 ne na safiya. Buɗewarta ƙofa ke da wuya, bata ankara ba ta ci tuntuɓen da abu kamar gini, sai ta tsorata ta saki tire ɗin ba tare da ta sani ba. Nan da nan miyan gabaki ɗaya ya fancalu ya kwaɓe musu ciki. Ɗago kanta sama ya daidai da saukar wata makuwar mari akan fuskarta. "Holy shit," matar ta faɗa da hasala tana duban inda miya ya barbaje a gabanta haɗaɗɗen milano gown ɗinta. Fuskarta kamar zai fashe tsaban haushi. Cikin gigin zafin mari da fargaba Zaira ta ja baya da sauri ta ce, "Please, I'm sorry, ma." Matar ta sake kai mata mari mai ƙara sanda ta rusuna ƙasa dafe da kuncinta. "Ki mini shiru, you staining my dress. Kin san ni wace ce kuwa? Who employ you here? Ni sa'ar kice?" Wani tsawa ta buga a harzike kamar ranta aka taɓo. Zaira tana rusune, tsabar zafin mara har wani dum take ji a kunnenta. Za ta yi magana matar ta sake tsare ta cikin balbalin masifarta. Zaira tana ta satar kallonta, ba tantama sigar su ɗaya yake da na Madam Hanadi, dirin jiki, haske farin fata su da fake tsarin gaɓoɓin jikinsu na surgical make-up. Bayan haka ba sa kama a fuska, don ta ga kamar ma masifar nasu kusan iri ɗaya. A ranta ta ce, ko dai yar uwanta ne? A take ta tuno maganar da suka yi da Yanke, ai in gidan nan ne zaki ta shan mamaki. Jiya ta ga mai kama da Abi a fuska, yau ta ga mai kama da Hanadi a jiki da halaye, but this one look like a witch, a mermaid. Farin fatar ta irin mai tsoratar wannan ne, mai kamar zaka taba skin ɗinta jini ya fito, and she was wearing a very long coiling wig a kanta, shi ma ja da baki, ya wani bazu a bayanta ya malalo har bayan duwawunta. Ga ta Coca-Cola shape da rarren shape a wajenta kamar kwalban Mirinda. Ga hips da bums ɗinta nan ubansu. Ga takalmanta sandal Givenchy mai bala'in tsini da igiyoyi ma aka ɗaɗɗaure su. Ta wani ci uban ado da gwalagwalai kamar 'yar sarki. Yatsun nan sun sha jan cutex da kuma diamond nails, sun yi zuƙa-zuƙa da su suna sheƙi. Nashuwa yana jin muryoyinsu sarai daga inda yake, amma bai koyi yunkurin tasowa ba. "Ke wata irin jakar dabba ce? You filthy mad, are you blind?" Zaira ta girgiza kai cikin sauri ta ce, "Ki gafarce ni madam, ban ganki bane ba, don Allah ki haƙuri ki gafarce ni." A hasale Nala ta ce, "Tab, ki bata mini kaya sannan ki ce in gafarce ki? Sai na sake kwabɗa miki mari. Ba za a gafarce kin ba sai kin maido mini da kaya na yanda yake, ko yanzu nan na wulaƙanta ki. Yau sai na ga gatanki a duniyan nan. Ni uwarki ce ai da zan koya miki yin tafiya cikin hankali ko? Na ce ni uwarki ce? Ki ma san nawa ake sai da kayan da kika bata mini?
A hankali Zaira ta ɗago kanta ta ce, "Ban sani ba ma, amma ki haƙuri." "Ai ba za ki sani ba, saboda kuɗinsa ya fi ƙarfin dukkan zuri'arku. Sai an haɗa da ke da sadakin uwarki kafin a saye takalmina. Shegiya kawai, 'yar talaka, 'yar gidan babu, 'yar gidan babu, ƙazama kawai. Will you get up and clean this place before I spark you? Me sunanki?" A tsorata ce, "Zaira." Wani katon tsaki ta ce ta ja, irin sunan bai mata ba. "Get me something to clean up fast. Ina washroom ɗinku yake?" Azera ta miƙe a tsaye cikin haɓɓasanta, ta doshi hanyar da ya bi state za ta bar wajen ta ɗauko mopper, sai ga dirin saukar wani takun takalmin a gabanta. Tana ɗaga kai a take ta ja baya don wani irin sautin dum ƙirjinta ya amsa, ganin Hanadi tana shigowa ta hanyar da take bi. Wani catwalking take yi cikin rangwaji rangwaɗi, ta sha fararen kaya kamar wata budurwar fatalwa. To, masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, amma kamin mai ban kwana, ina mai baku haƙuri akan yanayin wannan rubutun wannan littafin. Kun san kowane marubuci da kwai kalar yanda yake hausar shi da kuma yanayin yanda yake rubutun shi. To sai dai kun yi haƙuri, saboda yanayin yanda kuka ga ina karanta shi, to kuma haka rubutunsa yake. To don haka sai kun yi haƙuri, littafi ne kamar ina karanta littafin Turanci, kamar ba na Hausa ba. Saboda ko daidai da Hausa ma ku ji ita ma kamar so ake yi ta zama Hausar Turanci. So ina dai mai baku haƙuri akan yadda novel ɗin yake. Don haka ku ci gaba da saurare na, novel ɗin yana da daɗi sosai. Amma ku sai kun saurare ni sana za ku fahimci abin da nake shirin nuna maku. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.